Wai ni Sa'ad, me yake faruwa ne? Me yasa ga baki ɗaya ka canza min? Duk abin da na yi bana burge ka? In na yi girki ka ce bai daɗi ba, ina maka wanki ka ce me yasa na taɓa maka kaya, in na aje abu a nan ka ce ai ba wurin aje abu ba ne a nan gurin. Me yasa kake min haka?
Matsalar ki ɗaya. Huce makaɗi da rawa. Kina huce gona da iri. Azarbaɓi. Kina yin abin da ba a saka ki ba. Inda za ki tsaya inda kike da kin zauna lafiya da ni. Ko a cikin littafin Ahalari da aka koya mana addini cewa aka yi wai kifa inda amri. Aka ce ka tsaya inda aka umarce ka. Amma ke gaba ɗaya shishigin ki yayi yawa.
Wannan ai tsakanin Allah ne da bawansa, ba tsakanin ni da kai ba, ni ai matarka ce.
A'a, ka yi aurenka. Ina goyon baya ka yi aurenka. Yanzu so kake yi la'antar Umman ta same ka?
Fatima, wai da gaske kike koko da wasa kike yi? Wai me ya same ki ne?
Yo, me ya same ni fa? Lafiya.
Wai ke kike furta wannan abin?
A'a. Umma ce fa ta umurce ka da ka yi auren nan. Akan me zan ce ni kuma na dage ba za ka yi aure ba?
Kina so na kuwa, Fatima?
Kai ma ka san ina son ka ai.
Ka lallabo ya ka ce barawo, siɗin siɗin za ka shige ko? Na ce daga ina kake?
Inna, na je wajen maulidi ne.
Wajen maulidi? A wannan ba watan maulidi ba ne. Tun yaushe watan maulidi ya ƙare?
Kai, Maryam 'yan mata dangane. Kin san menene?
A'a, sai ka faɗa.
Albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Kai, fari ta tasma.
To shikenan. Na shawo kan Umma. Ta inda nake shiga ba ta inda nake fita ba. Har ta amince. Ina mai tabbatar miki nan da sati 3 masu zuwa komai zai zama daidai tsakanin ni da ke.
Alhamdulillah, amma na ji daɗi, na shiga ta farin cikin da ban taɓa shiga ba.
Ai ni da ke duk ɗaya ne. Yadda ka shiga farin ciki, ni ma haka na shiga farin ciki. Amma akwai wani hanzari guda ɗaya ba gudu ba.
To, me kuma ya faru?
Abin da nake so da ke, in kin shiga gidan nan, ba ruwanki da matar gidan. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Ke kin yi gabas, ita kuma ta yi yamma. Sabida ni kaina da nake tare da ita ba hakan nake so ba. Ballantana kuma abin da nake ƙauna nake so ya kusanci abin da bana so.
To, duk yadda ka ce haka za a yi. Abin da kake so shi nake so. Za ka kwantar da hankalinka.
Gaskiya ne, na ji daɗin hakan. Ina farin ciki. Kamar yadda na gaya miki, in Allah ya yarda, tunda komai ya wuce ba jimawa za a yi ba, so nake ni da ke nan da sati 3 mu zama ɗaya haka in Allah ya yarda.
Kai, ka sa ni na ji kunya.
Ah, me abun kunya? Maimakon ki farin ciki?
Ai na yi farin ciki.
To, hanta da jini za su haɗu, kin ga ai ba a rabuwa.
Ka san in dai zancen aure ya shiga ai dole ɗan kunyan nan zai
Eh to, gaskiya ne. Haka yake al'adar mu ta Hausawa. To shikenan. Zan je, me kike so idan tashi dawowa wata rana ko in ɗan aiko miki da shi?
Abin da nake so? Ni dai kawai abin da nake so kawai ka kula min da kanka.
Ko kuma in ce ni ma ki kula min da kanki ba?
Ai ni na riga na zama naka. Ni taka ce, don haka komai nawa kai kaɗai ne.
To gaskiya kamar yadda kike, ni ma ni naki ne. Komai naki ne kaɗai ne. Ina farin ciki da haka, Maryam.
Ni ma haka.
Shikenan. Na gode.
Bye bye.
Bye bye.
Ka gaida Hajiya.
Maryama ke kike haske, zuciya ta wanke, farin cikin ki ya sani.
So ya su gidan?
Lafiya ƙalau. Hai, gaskiya wannan girkin naki fa yayi daɗi. Duk wani mahaluƙin da ya ci wannan girkin naki ya ci girki mai daɗi, kuma dole ya yaba.
Na gode, amma dai yayi daɗi a bakinki, a gun wani ko ai ba daɗi.
Ai sai dai 'yan hassada. Kuma meye ruwanki da 'yan hassada? Ke dai mijinki ya ci ya ji daɗi ba shi kenan ba?
Dama ina son miki wata tambaya, Jamila, kina ji?
Ina jin ki.
Misali, kina ji? Misali yanzu idan zaki ma mijinki wani abu ko wanki ko wani abu dai haka in zaki ma mijinki, sai kin tambayi izininsa tukunna kafin ki yi abun?
A'a.
To amma me yasa wasu mazan duk abin da kika musu a rayuwa baki burge su ba? Ko me kika yi kawai su ina baki burge su ba ne kawai. Duk abin da kika yi damuwa ne a gunsu. Me yasa?
Ai a ɓangaren kyautatawa ba a tambaya. Kawai yi ake yi don a samu fada.
To amma wani namijin ai shi baya so. Ba komai ba ne zaki yi ki burge namiji.
To gaskiya wannan sai dai idan har akwai wani abu a tsakaninku.
Kin gane ni ba fa na ce miki da mijina nake da matsala ba, kin gane? Kawai ina gaya miki ne yanayin wasu mazan da nake gani mata suna fama da su, duk abin da suka yi irin ba sa burge su da me kullum dai damuwa da ɓacin rai da faɗa ba zaman lafiya kwata-kwata. To ban san me yake kawo wa'innan abubuwan ba.
Ke dai meye ruwanki? Ke dai ki iya ƙoƙarinki. Kada ki ce za ki damu da abin da yake faruwa a gidan waƴansu. Mijinki dai shine naki.
Ni dai ban da matsala da shi, kin gane? Kawai dai ina gaya miki ne abubuwan da yake faruwa. Shikenan. Ko ya kika gani? Amma gaskiya wasu mazan ba haka suke ba saboda mazan sun bambanta. Wasu maza duk abin da kika musu baki burge su ba, sun fi so duk abin da suke so shi zaki yi. Komai idan zaki musu sai kin tambaye su. To ban san me yasa ba.
Ta,
Ko ya kika gani?
tunda haka ne, ke ma sai ki dinga tambaya. Sai ki masa abin da yake so.
A'a, ni fa ba ce miki ina da matsala da mijina ba, ba fa da miji. Wani fim nake kallo kina ji wai Matar Kirki sunan fim ɗin. To ni ina so in koyi da irin halayen da na gani a fim ɗin, ni ma in zama matar kirki a gun mijina. Kin gane? Ba wai ina da matsala da mijina ba ne, ni ba ni da matsala da shi. Kawai wata mata ne na ga tana ta shan wahala a wani fim a nan. Duk abin da ta yi ma mijinta ba ta burge shi. Ko wanki za ta mishi zai hantari, duk abin da za ta yi dai sai ya mata faɗa.
To,
Kuma matan tana iya gwargwadon ƙarfinta amma ina baya ganin duk abubuwan da take yi.
to.
Gaskiya Gali ka bani mamaki. Duk yanda kake zuzuta soyayyar ku da yarinyar nan a ce wai an yi na yi da ita da ita za a zo a yanka kek. Amma kwata-kwata muka neme ta kwata muka rasa. Wani irin so take ma?
Ka ƙyale ni. Ai wannan yarinyar ko wallahi sai ni mata rashin mutunci. Sai na ɗau mummunan mataki a kanta. Saboda ta ɓata min rai sosai.
Ɗaukar mummunan mataki ai bata taso ba. Ya kamata ka je ka ji me yasa, me dalilinta.
In je?
Duk da dai ni ma na jawo shi to amma ka je ka ji dalilinta yaya.
In taka in je?
To
Ka mai da ni ashe namijin da ba shi da aji kenan. Ta ɓata min kuma in taka in je in ba ta haƙuri.
ba magana ce ta rashin aji ba. Shi dan adam ai kamata ya dinga mai uzuri. Duk da ni kai raina fa ya fi na kowa ɓaci ba. Abun nan fa namu ne fa. To kuma dan haka ka yi haƙuri ka je ka tambaye ta. Yaya me ya faru? Me yasa bata tsaya ba? Ya aka yi? Ka yi haƙuri ka je ka lallaɓa ka tambaye ta. Haba.
Ka san Allah Anas? Abin da nake so in gaya ma, wallahi ba zan je in ba yarinyar nan haƙuri ba. Ko in tambaye ta wai me ya faru, wallahi ba zan je ba. Kawai ka ƙyale ni, zan ibi yarinyar nan ma gaba ɗaya in watsar da ita in manta da rayuwarta wallahi. Allah.
Haba malam. Faɗa kake. Duk yanda kake jinta a zuciyarka wannan zance ne kawai shacin gizo ne. Amma zan je in samu Kabir insha Allah za mu je mu same ta mu tattauna mu ji yaya me ya faru. Ni zan je in same shi in Allah ya yarda mu je mu ji ma me ya faru.
Shikenan ya rage ga naku, in kun ga za ku je ku je, in kun ga ba za ku je ba, ba da matsala.
Za mu je kai ma za ka sauko. Kai ma za ka sauko.
A'a, ni dai ba zuwa zan ba. Ni ba zuwa zan ba.
Kenan za mu je zan je in same shi. Insha Allah a nan zan baka ni Hajiya ta kira na take.
Eh, ina nan.
Ɗan Asabe, na sha gaya ma shi maganar aure ba a sa ƙarya a ciki. Balantana haka ɗauko mahaifiyarka ka sa ta a ciki wanda kuma ba abun ba haka yake ba. Ina fata ka fuskance ni.
Haba Ibrahim, ba ko wani abun nan, ƙarya nan fa ba wata wani abun damuwa ba ce. Haba Ibrahim, shekarar mu nawa muna sabgogin nan? Mata nawa muka yi wa ƙarya? Mata nawa muka bi? Ibrahim namiji ne fa ni. Haba Ibrahim, wacce mace ce za ta bani wani wahala? Ibrahim ko da sun kai su 12.
12?
Ko 12 ne. Kowacce da inda take, Ibrahim na san yadda zan yi in bi da ita. Ballantana kuma su biyu, ba wani abin damuwa ba ne ni a farawa ganin.
Kamar yadda nake gaya ma ɗan Asabe, maganar aure ba zancen a ce an sa ƙarya a ciki. Dalili kuwa shine da matan nan naka ko matan nan taka za ku kwana ku tashi ku ci ku sha tare. Don haka duk abin da yake ɓoye sai ya fito fili. Don haka babu ruwanka da ɗaukar abin da bai kamata ba ka je ka faɗa, musamman ma na ƙarya. Har ka ɗauko mahaifiyarka ka sa ta a cikin abin da kai da kanka ka san ba haka ba ne ba.
Ibrahim kenan. Ƙaryan nan na gaya ma ba wai wani ta wani ai gyaran hanya ne ko ba haka ba ne. Gyara ne fa ba wani abin damuwa ba ne Ibrahim. Ce ma ne ta so ta kwaɓe nema aka yi a ɗauke ni sukutun a tafi da ni. A je wai a lallashi mahaifiyar tawa.
Ita wa?
Ita matar tawa mana.
Ka ji ko? Ka ga abin da
Kawai na san to yanzu ba gashi na kauce mata ba. Ita ɗin ma ta zo haka duk zan bi da su. In sun kai 12 ne na gama Ibrahim zan yi sanan kai Ibrahim haba da Allah Ibrahim. Kai kana da abin nan wallahi.
Wannan magana da nake gaya ma magana ce ta gaskiya. Waccan magana ce ta yarinta da ake yi, ko ba haka ba? Kuma ko yanzu ka samu dama za ka iya zuwa ka yi wa waccan ƙarya duk da shi ma ba kyau ne da shi ba. Ka yi wa wannan ƙarya, ka yi wa wannan ƙarya ka sha. Amma magana ta iyali fa ko meye sai ya fito fili fa. Duk abin da aka binne sai ya fito fili.
Ibrahim ai dan makari aka yi. Ba damuwa ni fa a nawa ganin. Ba wani matsala. An juma ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Ba za su gano ba. Ba wacce za ta gane ni na san dai da zan bi da ita. Haba ka san ni fa mai ƙofofi ne fa da yawa. Eh ka manta Ibrahim din ne? Mai ƙofofi tun fa muna firamare ake sabgan nan. Ana makaranta ana karatu a aji ni ina daga gefe muna guzguz da yarinya. Ah to kuma me wani abin damuwa Ibrahim? Kai har yanzu Islamiyya ba ta sake ka ba wallahi. Wallahi Islamiyya ba ta sake ka ba. Gashi an waye amma kai har yanzu kana tuna irin wani abu. Ita wannan hankali ce ta gyara miya. Ba ni ban ga abin damuwa ciki ba. Idan muna wannan sabga dan Allah dinga ajiye Islamiyyan nan a gefe. Haba Ibrahim. Na ji hakan yayi amma ka bari ayi hakan kawai. Ba wani abin damuwa ba ne.
Kai bari in gaya ma wani abu. Ƙarya in shekara 1000 aka yi ta, aka dawo sai ta dawo da kanta ta zo ta ce yau ni ce ƙarya ga ni an yi ni ranar kaza ga wata kaza da shauransu. Ta zo ta bayyana kanta. Ballantana magana aure. Ɗan Asabe, a girma lokaci ya ƙure bai kamata a ce an dinga ɗaukar abubuwan da suka yi na samartaka ana zuwa ana sako su a lokacin girma ba. Ya kamata a kula a gyara abubuwan da suka wuce dan Allah ɗan Asabe. Amma ƙarya a cikin aure akwai matsaloli daban-daban da suke faruwa a ciki.
Shikenan. Ba komai. Allah ya taimaka mana.
Amin, amin, amin.
Eh Allah ya taimaka mana.
Allah ya sanya albarka.
Amin amin.
Julie,
Ranka ya daɗe.
Ki saki jikinki. Ba wani ne ce ki zo ki zauna ba. A'a. Duka studio ɗin nan menene baƙonki a ciki? Eh? Ke kike gyara guraren nan gaba ɗaya. Tun daga audio studio, reception, har nan television studio ɗin dukansu gaba ɗaya kike aikinsu. Ko dan saboda yana ce zo ki zauna kusa da ni. Eh?
Abin da ya sa na ce ki shigo, ina so ne ki zama shaida. Abin da aka yi na ji daɗi, nake so in yaba miki a gabanki. Magana ta gaskiya, wannan girkin ya daɗima ni. Na yi matuƙar jin daɗinsa sosai da sosai. Sosai. Rabon dai da a ce na ci wani abinci da nake jin sa har tsakar kaina gaskiya kamar wannan. Gaskiya na manta. Allah ya ƙara saka miki da alheri. Allah kuma ya ƙara zaƙin hannu. Eh.
Amma gaskiya na ji daɗi kuma na yi farin ciki da hakan. Kuma insha Allahu zan ci gaba da faranta maka rai in Allah ya yarda. A koda yaushe zan kasance mai maka girki. Kuma sannan zan ringa maka duk abin da kake so matuƙar bai saɓa wa umarnin Ubangiji ba.
Allah sarki.
Na ji daɗi, na gode gaskiya, Allah ya yarda.
To Allah ya yarda, na gode sosai. Gaskiya wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne a gare ni. A ce ma'aikaciyar kamfani na har tana kishi na. Ma'ana ba ta so ta ga abin da zai zubar da mutunci na. Ba ta da buƙatar na ci abinci a wani wuri. Har aka zauna aka yi min wannan abin. Ni ban taɓa tsammanin wannan kicin ɗin na zai wannan amfanin ba. A ce a kicin ɗina aka wannan girkin. Wannan daɗin girkin ina zan je in same shi? Duk inda zan je in siyo abinci ai bai kai wannan ɗin ba. Ko ba haka ba?
Ranka ya daɗe, ka daina dai ɗan zuga ni da yawa.
Gaskiya ya yi daɗi sosai. Ya yi daɗi dai gaskiya, na ji daɗi sosai, an kyautata min sosai da sosai. Allah ya miki albarka.
Amin amin. Ni zan koma saboda muna kan yin aiki ne.
Haka? To ai ba matsala ba ne. Na gode.
Sai anjima.
To madalla, to madalla. Alhamdulillah. Wannan yarinya akwai zaƙin hannu. Cas kwaɗi. Cas kwaɗi, rangwaɗi. Ku kalli 'yan mata. A'a. Juli? A yarinya gaskiya ba laifi. Wannan yarinya duk yanda aka yi horon tsohuwa ce. To waɗannan yaran na yanzu, Sa'ada fi sabilillahi na rintuma kuɗaɗe na na kashe a banza. Ga yarinya duka duka Julin girma Sa'ade ta yi. Sa'adan ma duk yanda aka yi ta girme ta, amma jibi girki to Allah. Kana ci kana ƙara. Sau uku. A lokaci guda. Allah ya ƙara zaƙin hannu yarinya.
Haba Sadiya, gaskiya kin shayar da mu ruwan mamaki. Ai bai cancanta a ce kin mana haka. Ya za a yi kin san da ke za a yanka kek ɗin nan amma mu neme ki mu rasa a gurin nan? Gaskiya ba mu ji daɗin abin da kika yi.
Gaskiya ni kaina Sadiya ban ji daɗin abin da kika yi ba. Raina ya ɓaci matuƙa kamar yadda ran abokina ya ɓaci. Mintin ki nawa da zuwa fi sabilillahi a ce kin shige kin ɗau ƙafa kin tafi. Muna sa ran za ki fitar da mu kunya, ki fitar da abokinmu kunya, amma wai sai muka neme ki muka rasa.
Ku yi haƙuri, kun san matsalan ba daga ni ba ne, daga Hajiya ne. Ba ta so in kai dare shi yasa.
Banda abinki Sadiya, Hajiya fa ta san da fitarki. Eh, sai da kika tambayi Hajiya, Hajiya ta baki izini kika fita, kuma Hajiya ta san inda kika tafi.
Ban gaya mata inda zan je ba. Ƙarya ne mata na ce mata ƙawana tana yin sauka shi yasa.
Ai Sadiya, haba Sadiya, ke kika ɓata komai. Bai kamata a ce yanda soyayya ku take da abokinmu ba haka. Bai kamata a ce kin yi mai haka ba. Haba dan Allah. Ya ci buri akan zaki je zaki kankaro shi komai, haba. Amma kuma a ce.
To yanzu yana ina?
Sadiya kenan. Ai yanda kika ɓata masa rai, so yana can yana fama da baƙin ciki. Saboda mu kanmu mun yi mamakin abin da kika yi masa ba ma shi ba. Saboda muna sa ran za ki fidda mu kunya, za ki cire abokinmu daga kunya. Cikin taron nan mun gama ɗaura ɗamara, mun gama gyara shiri irin abubuwan da za a gudanar sai muka neme ki muka rasa.
Don Allah ku ba shi haƙuri, kuma ku yi haƙuri.
To, ai
Ba komai, amma wallahi ba da ban mun san ƙarfin soyayya ku ba, da ba abin da zai sa ki gan mu ma mun zo. Amma haka za mu yi haƙuri, mu ba shi haƙuri mu lallaɓa shi. Amma gaskiya ransa fa ya ɓaci fiye da yadda yake tunani.
Na sani. Shikenan to na gode.
Allah za ki wa godiya. Dan da ni kaina ban yi niyyar zuwa inda kike ba saboda raina ya ɓaci sosai. Sosai raina ya ɓaci matuƙa. Shi ya lallaɓa ni, ya tausasa zuciyata, ya janyo ni don mu zo mu ji daga gare ki me yasa kika bar gurin da wuri.
In Allah ya yarda haka ba zai sake faruwa ba. Ku yi haƙuri kuma.
Shikenan, za mu yi ƙoƙari wajen mu ga ya haƙura.
Ba komai. Za mu je mu same shi.
Shikenan na gode. Ku gaishe su.
Shikenan ba damuwa.
Ba komai.
Ba komai.
Yawwa.
Sai an jima.
Ki gaishe da Hajiya.
Za ka ji.
Mhm.
Da ganin wannan abincin gaskiya bana jin zai ma shiga. Haka abinci ƙandas ba ɗan wani ruwa da yake gudana a jikinsa. Sai ka ce wanda aka gasa ba wanda aka dafa da ruwa ba. Haba Sade, wannan irin tsarin girki ne.
Haba Alhaji Sa'adu, yau kaɗana abincin ko kaɗan ne ka ji mana.
To ai alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Wannan daga dukkan alamu ba za a yi abin arziki da shi ba magana ta gaskiya. Ni gaskiyar magana a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. In zo in saka shi ban ji daɗinsa ba. Ba gwara ban ci ba. Allah ya sa ba abun nan ba ki mai da shi ke ki amfani da abinki.
Kai, in na dafa taliya ka ce yayi ruwa, in na dafa wannan ka ce yayi me, in ya kake so in yi da rayuwata ne dan Allah dan Annabi, ya kake so in yi? Kullum muna abu ɗaya da kai, kullum. Me na tare maka a rayuwa, me na maka? Ka fi so ka dinga fita kana cin abinci a waje kana dawo min gida?
Ina so za mu yi wani abu ne wanda za mu ɓata rai.
Mm. Ɓata rai kuma.
Eh, duk wanda ya kusanci Hajiya, ya kusanci Umma sai ransa ya ɓaci saboda so muke mu yi wani abu wanda za mu harzuƙa. Hijira za mu yi da ni da ke.
Hijira.
Ƙwarai da gaske.
Ah, hijira mu tafi ina?
Ina so ki yi min wannan alfarmar ki haɗa kayanki ki tafi gida. Ki tsawon wata guda, ni kuma zan yi tsawon wata 3 ba na gidan. Ba dai aure ba ne?
Hijira fa ka ce wata ɗaya a gida.
Ƙwarai da gaske. Eh,
To idan an kawo amarya kuma fa?
zan ga da wanda za a zauna. Don komai ya ce ita idan ta zo gidan ta ga bana nan, ba kya nan, ba wanda ta ga a cikin gidan to na san dole ne sai ta yi tafiyarta.